الحمد لله الذي أرسل الرسل إلى المكلفين إنذارا منه وإنذارا، فأتم بهم نعمته على من سلك سبيلهم تفضلا منه وإحسانا، وقام بهم على من خالفهم حجة وبرهانا، فنصب الدليل وأنار السبيل، وقال في محكم تنزيله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. أحمده تعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وحجته على عباده وأمينه على وحيه، أرسله بالإسلام رحمة للخلق وقدوة للجن والإنس، ترك أمته على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, dukkanin yabo tare da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muna ƙara gode masa da neman agajinsa da taimakonsa da datarwansa. A taƙaice ‘yan uwa, wannan raddi ne wanda ainihin muke wajahantar da shi zuwa ga ainihin ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa ta Tijjaniya, shine Mansur Kaduna. Wanda wannan dalilin yin wannan raddin shine wani kilif nashi da na gani ya fito yayi a 'yan kwanakin nan, wanda ainihin wannan kilif ɗin yana fashin baƙi ne cewa ai da ya ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da hankaka, wai ai wai ba hankaka yake nufi ba, don haka wani ramzi ne nasu na sufaye, wani abun ne daban yake nufi ba hankaka ba. To wannan shine abin da ya ja hankalina, na ce bari in zo in wato ainihin wannan karatun halka ta farko, wanda wannan raddi ne, amma a karo na farko yana kunshe da nasiha da kuma fashin baki kan abin da yake son ya yi wa al'ummar musulmai rufa-rufa, wanda dukkanin wanda yake da alaƙa da social media yake ganin abubuwan da ke kai kawo, ya ga waɗannan maganganu da suka fito daga bakinsa, wanda waɗannan maganganun munana wanda ya ambace su akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah kaɗai ya san miliyoyin musulman da ya saka cikin baƙin ciki da takaici da tashin hankali. Saboda mu musulmai, wallahi baka da wanda zaka taɓa mana, ka ainihin wato baƙanta mana, ka ainihin wato kai mu makura irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin musulmi, a taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama jallayi ne mafi girma a wurinsa in ka cire wato ainihin yi wa Allah maɗaukin sarki shirka. Amma haka mutumin nan bai ji kunyan al'ummar musulman da yake rayuwa a cikinta ba, bai ji kunyar kasantuwarsa shi ma yana musulmi ne, haka ya fito ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan mummunan lafaza, wanda ƙarara ya fito ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata dabba. Ba fa ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutum ba, a'a, da dabba ya ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan dabbar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kansa ya alamta, ya nassanta cewa ita wannan dabbar ko da a cikin sahun ‘yan uwanta dabbobi, to ita fasika ce. Idan ka koma cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafa waɗansu dabbobi guda biyar, ya ce baki ɗayansu wato ainihin fasikai. Hadisi ne na Aisha, Allah Ubangiji ya kara mata yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khamsun min ad-dawabi kulluhunna fasiqun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guda biyar daga cikin dabbobi baki ɗayansu fasikai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuqtalna fil haram. Ka duba alfarmar da harami yake da ita, amma tare da haka dan ka fahimci waɗannan dabbobin fasikancin ma na musamman ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da a cikin harami ne za a kashe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da a cikin harami ne za a kashe su. Abu na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce al-ghurab, shine menene? Hankaka. To haka mutumin nan ya fito ya buɗe bakinsa ya ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da cewa hankaka ne.
Inda wannan ya zamanto wato ainihin abin tashin hankali ga al'ummar musulmai. Masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun shiga cikin tashin hankali da baƙin ciki da takaici saboda an taɓa musu annabinsu. Wanda Allah saka malumanmu da alkhairi na jihar Kaduna, Sheikh Shehu Umar da ainihin sauran abokanansa, wanda sun jagoranci wato ainihin wani kwamiti nasu inda suka kai korafi akan waɗannan maganganu da wannan mutumin ne. Abin da zai baku mamaki, tun da ya yi waɗannan maganganu, al'ummar musulmai masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun bayyana wa duniya tashin hankalinsu da ɓacin ransu da shiga takaici da suka yi, kasantuwar ya ainihin aibata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. An yi karatuttuka a kai, an masa raddi, amma ya ja baki ya yi gum, bai ce komai ba. Amma sai gashi yana ganin an yi wuf an kai ƙorafi a kansa a gidan gwamnati, sai gashi yanzu ya zo ya fito ya yi wani abu da sunan fashin baki, wanda a wurin za ku gani ƙoƙari ne kawai na wawaitar da hankalin mabiya, tunda an san ba karatu suke ba. Shi yasa a nan ba waɗansu littattafai zan tafi buɗe ba, a'a, littattafan islahatu sufiya ne ga su an. Shi wannan sufanci ba yana da littattafan da aka rubuta na istilahi ba, na terminologies nashi, to shi za mu buɗe mu gani idan suka ce al-ghurab me suke nufi. Shin maganar da Mansur Kaduna yayi na ƙoƙarin wawaitar da hankalin mutane cewa wai al-ghurab da ya faɗa wai ba hankaka yake nufi ba, za mu gani shin gaskiya ne ko kuma ƙarya yayi? Za mu gani shin wannan maganan haka take ko kuwa a'a, ƙoƙari ne kawai na walan keluwa da ainihin hankalin mabiya. Madadin ya fito ya janye, amma yanzu wai wani wani keliya yake ƙoƙari ne. To shikenan, bari ainihin mu ainihin haska ka anan din ba shine abin da zamu. To abin takeici, tare da tsawon lokacin da aka ɗauka, social media baki ɗaya ta tafasa saboda waɗannan maganganun, madadin ya fito alal aƙalli ya ainihin wato janye waɗannan maganganu, ya yi duk abin da ya dace akan wannan kadiyar ɗin, amma ya ja baki ya shiru. Kai ko da ma ya fito ma ya yi irin wannan ɗan walan kelu wanda ya yi a yanzu, wanda la'alla haka zai ɗan ainihin wato sassautawa waɗansu jahilan daga cikin mabiyansu wato ainihin hankali bisa ga raɗaɗin da suke ji, ko wannan bai yi ba. Amma sai gashi da aka kai ƙaransa a gidan gwamnati, aka kai ƙorafi a kasa, gashi ya fito yana wata walan keluwa. La ilaha illallah. Allah sauwaƙe. Amma abu na farko, kafin mu je ga littafi, bari mu ji abin da ya faɗa daga farko. Bari mu ji abin da ya faɗa daga farko, ‘yan uwa. Eh, bari mu ji abin da ya faɗa. Dan Allah ‘yan uwa ku sa hankali da kyau ku ji abin da ya faɗa daga farko. Wannan shine asalin kilif nashi na farko, ga kuma abin da yake faɗa.
Sarkin tsuntsaye. Manzo Allah shine igu.
Kaji yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi, shine igl, sai yace sarkin tsuntsaye. A kilif ɗin da ya zo yayi da sunan tsokaci, sai yace ai hankaka da ya faɗa ba hankaka bane da manan tsuntsu, ba wannan tsuntsun da aka sani hankaka yake nufi da hankakar ba. Amma gashi a wancan kilif ɗin sai da ya faɗe ta da turanci, sannan kuma ya zo ya faɗe ta da Hausa, har ma ya tabbatar da cewa ita ɗin tsuntsuwa ne, don kuwa ya tabbatar da cewa ita ɗin shugabar tsuntsaye ce. Bari mu ci gaba da shi.
Gaban tsuntsaye Muhammadu Rasulullah. Manzo Allah shine igu. Sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine alwarqa'u, shine al'uqabu, shine algurabu. Hankaka. Sallallahu. Shine ash-shajaratu. Itaciya.
To gabar da muke magana a nan, kun ji inda ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hankaka a bidiyonsa na farko. Ya ambace shi da irin, sannan ya nassanta cewa wato ainihin shugaban tsuntsaye. To yaya kuma a wannan bidiyon da Ya zo ya yi daga bayan nan da sunan cewa wato ainihin an masa mummunan fahimta, don haka shi da ya ce hankaka ba hankaka ta tsuntsu yake nufi ba, yaya aka yi yanzu kuma ya dawo ce ba tsuntsu ba, kuma a nan ya ce tsuntsu kuma shugaban tsuntsaye, balma ya kira ta da eagle. Bari ku ji bidiyon kuma da ya dawo ya yi waɗannan wato ainihin waɗannan kiluwan ne a ƙarshen ne. Kun ga wancan ga yadda yake ko?
Manzo Allah shine eagle.
To, ga na biyu ɗin.
Manzo Allah shine hankaka ko? Daga cikin kususiyar hankaka yana iya ɗauko tsuntsu da ba yana iya ɗauko ƙwan wani tsuntsu ya kwanta a kan ya zama nashi. Ko ba ya yi?
Kaji da ya ambaci wannan kalmar ɗin wanda ni wallahi ba na son yawan maimaita ta a bakina, tunda dai mutane sun ji abin da ya faɗa. To yanzu sai yake ƙoƙarin kuma kawo darajojin ita hankaka. To da ya ta kawo darajojin hankaka har yanzu ya kalla kai, shi da kansa ya fahimci bai fa kamata da waɗannan abubuwan da ya kawo da sunan daraja ga hankaka ba a siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hankaka. To daga ƙarshe sai ya ce ai ba hankaka yake nufi ba. Su a yaren su na sufaye idan suka ce al-ghurab wani abu daban suke nufi. Amma fa daga farko ba fa shi ya fara da shi ba, ƙoƙarin kawo abubuwan da hankaka take da shi ne wanda yake ganin wannan abun darajoji ne da yake gani da su ne ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita. Sai ya ce wata kan ɗauko ƙon wani ta zo ta maida shi nata. Shin tambaya a matsayinka na mai hankali, wadda za ta je ta ɗauko ƙon wani ta zo ta maida shi nata, don Allah wannan siga ce ta yabo? Ko mutum ne aka ce zai je ɗauko kayan wani ya zo ya maida shi nashi, da Allah siga ce ta yabo ko kuma ta zagi? Allah sauwaƙe. Bari mu ci gaba da ji.
Sannan ƙarfin gudun da yake da shi. Sannan hikima da ƙarfi da ya kashe Habila, wa ya zo nuna ƙarfi da
Abu na biyu da ya kawo a matsayin bayyana khususiyya na hankaka, sai ce ƙarfin gudun da take da shi. Ƙarfin gudun da take da shi. Oh, yanzu kenan idan ka ba da formula tunda tana da ƙarfin gudu, kenan da wannan ne ka siffanta ta da manzo, ka siffanta manzo Allah da ita, kenan yanzu duk abin da aka laina da ƙarfin gudu, a bi wannan formula taka a kira manzon Allah da shi? Tambaya ce da muke buƙatar amsar ta. Abu na gaba, bari mu ji.
Kuma aka Allah guraban sai ya ce ai tsinan ne dabba ko? To alhali mu ba ma da dabban muke magana ba, ba ma tsuntsu muke magana. Muna magana al-bu'd was sawa. Nisa, abin da ya nisa ya ɓace a irin ka kana haka. Saboda tsananin nisa hanyar ma sai baki sai duhu, shi ake kira al-ghurabu a wurin sufaye. Hankaka ya yi nisa. Saboda ka annabi shi ne ya ɓace wa annabawa. Ba su ko
Dan Allah ku riƙe mini kalaman sannan bari in sake maimaita ƙarshen nan abin da yake faɗa. Wai abin da yake faɗa a matsayin hankaka a wurin su su sufaye. Haba Mansur Kaduna, idan da kun yi wannan walan keluwan, kun ci amanar mabiyanku ta fiskan ku faɗi magana, sai ku zo ku ce ai wannan maganan ba kaza ba ne, a tana da ma'ana kaza ne a yaren ku na sufaye ba wanda ya san shi. Yanzu ya kake tunanin za ku ci irin wannan kasuwar? Yanzu ba magana ce ta sunna. Yanzu wani littafi ne kake da shi wanda za a neme shi ba a kalle ba a same shi a kasuwa ba? Haba, ai bai kamata ba ka fara wannan magana. Muna nan a raye. Bai kamata ba wallahi. Ka yi ganganci. Ka yi ganganci. Bari mu ji me ya faɗa.
Ya ce ai tsinan ne dabba ko? To alhali mu ba ma da dabban muke.
Sai ya kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa hankaka, ya kira ta da tsinanniyar dabba. To sai ya ce alhalin su ba ma hankaka suke nufi ba, ba ma wannan dabbar ba, kamar yadda za ku ji.
Sai ya ce ai tsinan ne dabba ko? To alhali mu ba ma da dabban muke magana ba, ba ma tsuntsu muke magana. Muna magana al
Kaji ya ce ba ma da dabbar suke ba. Amma kaga a can bidiyon din na farko kowa ya ji, sai da ya ainihin kawo sunan eagle, sannan ya kira shi da shugaban tsuntsaye. To ya aka yi kuma yanzu kuma kace ba tsuntsun kake nufi ba, ba wannan dabbar kake nufi ba, wani abu daban kake nufi? Ta ina? Ka faɗi abin da hankali zai ɗauka mana. Ka faɗi abin da hankali zai ɗauka.
To sai ya kawo wata walan keluwa, wai saboda nisan da manzon Allah ya yi wa sauran annabawa, to wai da wannan ne ya kira shi da hankaka. Sai ya ce wai amma wannan a wurinsu ne na sufaye. Ba a ƙarya kusa da gida, wallahi ba a ƙarya kusa da gida. Wannan littafi ne na Qawa'idu Tasawuf lil Imam Ahmad bin Muhammad Zarruq. Ku riƙe mini wannan. Bari in juya kyamara dan a gan shi da kyau. Kamar yadda za ku gani, Qawa'idu Tasawuf lil Imam Ahmad bin Muhammad Zarruq. Kun ga ɗaya? Yawwa, ku riƙe mini, ku rubuta, don za mu zo mu biya su ɗaya bayan ɗaya. Na biyu, za mu ainihin wato yi amfani da wannan littafin da kuke gani. Kun gani, Mu'jamu Istilahati Sufiyya, kun gani, na Abdulrazzaq Al-Kashani. Kun ga wannan littafin an rubuta shi ne kawai don yin bayani akan istilahin sufaye, maganganun da suke yi, wanda wannan maganganun ɗin wato ya keɓance su ne su kaɗai, ko kuma a yaren su ne su kaɗai na sufanci. To shine ainihin aka yi bayanin sa an. Kun gani, wanda Abdulrazzaq Kashani, kamar yadda kuke gani gashi nan, ya rasu hijira 730 daidai. Biyu ko? Na uku, ga wannan littafin shi ma, Al-Mu'jam Sufi, Al-Mu'jam Sufi. Na huɗu, ga wannan littafin shi ma, kamar yadda kuke gani, Al-Kalimat allati tadawalaha as-sufiyya na Sayyidi Muhyiddin bin Arabi, tare da ta'aliƙin da yake kan waɗansu alfas. Kun gani? Daga ainihin Alfathu fi ta'wili ma sadara anil kummali min ash-shadah, ma sadara anil kummali min ash-shadah. To bari mu koma cikin littafin Istilahatu Sufiyya mu ga da suka zo kan kalmar nan ta al-gurabu da Mansur Kaduna yake cewa ai ba hankaka ba ne, a'a, abin da ake nufi da al-gurabu a wurin su sufaye, wai nisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa sauran annabawan shine wannan al-gurabu din. Shin bari mu gani haka yake a wajen sufaye kamar yadda Mansur Kaduna yayi, ko ko ya faɗa, ko ko a'a ƙarya yayi, walan keluwa ne da ƙoƙarin wasa da hankalin mabiya da ƙoƙarin wato ainihin juya abin da ba shi ba. Bari mu shiga wannan littafin na farko, shi ne Mu'jam Istilahatu Sufiyya, wato ainihin na Abdurrazzaq Al-Kashani, wanda kamar yadda muka faɗa ya rasu hijira 730. Idan ka ɗauki wannan littafin mai irin wannan nuskar, ka je shafinsa wato ainihin a na 185, shafi na 185, nan za mu je, a nan ne ya kawo ita wannan kalmar wanda za mu haska ‘yan uwa a gani. Kun gani? Ga littafin a nan. To ka zo shafinsa na 185. Kun gani ga shi nan. Sai ce babul ghaini, babin da yake magana akan ghainun, tunda ya yi shi ne akan wato ainihin huruf na wato alifun bawun ɗin nan. Kun gani? Abu na farko sai kawo al-ghurab, gashi ana. Kun gani? Al-ghurab ita hankaka. To bari mu gani shin ita al-ghurab da Mansur yake cewa wai nisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa sauran annabawa shine abin da ake nufi da al-ghurab a wurin sufaye. To da Allah bari mu gani, ga dai littafin da yake bayanin yaren sufancin ne. Bari mu gani shin haka ne? Kun gani sai ke cewa al-ghurab, abin da ake nufi da al-ghurab kinayatun anil jismil kulli, kinaya ce dangane da ainihin aljismul kulli. To menene aljismul kullin nan? Zai bayanin sa a gaba. Sai ya ce likaunihi fi gayatil bu'di, saboda ai yayi wato ya kai matuƙa wajen nisa, shi aljismul kulli din, saboda ya kai matuƙa wajen nisa an alamil qudus, daga ainihin wato alam na Qudus, wanda idan aka ce alamul Qudus ana nufin wato Ɓangaren wato rayuwa ta abin da ya shafi na mala'iku da sauransu. Sukan ce alamus suful, shi kuma da ma'anar wato ainihin abin da ya shafi rayuwar 'yan adam da ainihin ire-iren wannan jinsin. Amma abin da ya shafi mala'iku, su kuma suna ta'abirin su da alamul qudus. To da haka sai yake cewa shi wannan aljismul kulli ɗin, wato ainihin likaunihi fi ghayatil bu'di, an kira shi da aljismul kulli ne saboda ainihin ya kai matuƙa wajen yin nisa an alamil qudusi, wajen ainihin wato duniyar abin da ya shafi mala'iku, wal hadaratil ahdiyya, da kuma halara ta ahdiyya, wanda za mu tafi cikin waɗansu littafan ɗin ku kalli me suke nufi da alhadaratul ahdiyya. Misali, Abdulkarim Aljili a cikin littafinsa Al-Insanul Kamil fi Ma'rifatil Awakhir wal Awail duk yayi bayanin waɗannan gaɓoɓi. Sai yake cewa wanda ita ma alhadaratul ahadiyya magana ake wato ainihin na abin da ya shafi a wato abin da ya shafi duniyar da ba ta mutane ba, abin da ya fi wali khuluwihi, saboda wofintarsa shi menene aljismul kulli ɗin, anil idraki wan nuraniya, dangane da ya riski duniyar wato al-qudus da kuma al-hadaratul ahadiyya. Shi aljismul kulli ɗin wato saboda wofintarsa da kuma yadda yake nesa da alhadaratul qudus da kuma alhadaratul ahadiyya, shi yasa wato ainihin wato kira shi da al-ghurab. Wannan dalilin shine dalilin da yasa aka kira shi da al-ghurab. Mun fahimci wannan? Wali khulubihi anil idraki wan nuraniyya, saboda wofintarsa dangane da riskar alamil qudusi wal hadaratul ahadiyya, saboda haka ne aka kira shi da al-ghurab. Wal ghurab, sai ya ce to dan haka ita kalman ghurab mathalun, wato misali ne kawai, fil bu'di was sawad, wajen nisa da kuma baki. Wajen nisa mai nisan ta da al-hadaratul qudus wal hadaratul ahadiyya. Dan haka to kun ga sai ya sa full stop, ya gama da wannan abu na gaba, sai ya kawo menene? Sai ya kawo wata jumla ta gaba. Yanzu kaga anan abinda suka fassara kalman al-ghurab da shi shine cewa wato ainihin wani gamammen jiki ne wanda yake nesa da al-hadaratul qudus wal hadaratul ahdiyya. Me yasa yayi nisa da al-hadaratul qudus da al-hadaratul ahdiyya? Sai yace saboda wofintarsa, wali khuluwihi anil idraki wan nuraniyya, saboda wofintarsa dangane da riskan al-hadaratul qudus da al-hadaratul ahdiyya da kuma wato ainihin nuraniya. Sai aka ce wal ghurab, dan haka ita kalman ghurabu matsalun misali ne kawai fil bu'di was sawad, wajen nisa da kuma ainihin wato duhu, wajen nisa da duhu. In ji wa? In ji Abdurrazzaq Al-Kashani. Dan haka an ita kalman al-ghurab anan, kamar yadda shi Abdurrazzaq Al-Kashani ya kawo, yace wato ainihin aljismul kulli ne, wanda yake shi kuma aljismul kulli yayi nisa wajen riskar wato alam na al-Qudus da kuma wato ainihin wato al-ahdiyya. To saboda me? Tunda yayi nisa wajen riskar waɗannan alam ɗin guda biyu da ya kawo, ababe guda biyu da ya kawo, sai ya ce abin da ya hana shi riska saboda duhunsa, saboda kaza, saboda kaza. Sai ce to don haka sai aka yi ta'abirinsa da me? Da al-ghurab. Sai aka yi ta'abirinsa da al-ghurab. Amma ga Mansur Kaduna ya ce a'a, nisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gawa ga annabawa shine dalilin da yasa suke kiran shi da al-ghurab. In ji wa? In ji shi wai a yaren sufaye. Ga kuma abin da wannan ya faɗa. Littafi na farko. Littafi na biyu, bari mu je wato ainihin Mu'jam al-Mu'jam sufi. Bari mu je littafin al-Mu'jam sufi, gashi a hannuna, ba a ƙarya kusa da gida. Shi kuma bari mu kalla da ya zo kan ita kalman al-ghurab ɗin, kamar yadda za ku gani ga littafi ana al-Mu'jam sufi, kun gani, babul ghaini Sai ya ce huwal jismul kulli. Kaga disan dai abinda Abdurrazzaq Al-Kashani ya faɗa. Sai ya ce walamma kana hadha al-jisma huwa aslu suwar al-jismiyya, kun gani, al-ghalibu alaiha ghasaqul imkani wa sawadu, fakana fi gayati al-bu'di min alam al-qudus wa hadarati al-ahdiyya, summiya bil ghurab alladhi huwa mithluhu fil bu'di was sawad.
Kaga shi ma the same abinda Abdurrazzaq Al-Kashani ya kawo shine abinda ya kawo kamar yadda muka karanta. Yake cewa al-ghainu, babul ghaini, babi da yake magana akan harafin ghainun, sai ya kawo ghurab, al-ghurab din wanda shine gashi nan anan kamar yadda kuka gani, shine gashi nan anan ghurab. To da ya kawo ghurab din shine yayi bayanin ta wannan abin da muka karanto. Sai yake cewa wato ainihin ghurabun huwa al-jismul kulli, irin abin da wa Abdurrazzaq Al-Kashani ya faɗa, wani gamammen jiki ne, shine ake kira da me? Al-ghurab. Sai ya ce walamma kana hadha al-jism, yayin da wannan jikin wanda ake kiransa da al-ghurab ya kasance, huwa aslu suwaril jismiyya, shine asalin wato surori na dukkanin gangan jiki, al-ghalibu alaiha ghasaqul imkani, wanda ainihin abin da ya shafi duhun wato ainihin halittu ya ainihin wato rinjaye shi. Ghasaq shine wato ainihin wato duhu. Imkan anan wato ainihin magana yake ta cewa wannan wajibul wujudi ne, wannan mumkinul wujudi, wannan kaza, wannan kaza. To al-imkan ɗin nan ai al-mumkinul wujud. Da haka al-imkan anan da ya kawo shi ana nufin al-mumkinul wujud, wanda wato ainihin su ne wato ainihin halittu. Sai ya ce wasawadu, da bakinsa. Sai ya ce fakana fi ghayatil bu'd. To dan haka ne sai ya zamanto ya kai matuƙa makura wajen wato ainihin nisa min alamil qudusi, sama da ainihin wato alam na al-qudus, shine abin da ya shafi alam na mala'iku, wa hadaratil ahadiyya, da al-hadaratul ahadiyya. Summiya bil ghurab. To dan haka ne tunda yayi nisa da alam al-qudusi da kuma hadaratul ahadiyya, sai aka kira shi da me? Da al-ghurab. Summiya bil ghurab alladhi huwa mathalun fil bu'di was sawad, wanda wannan wato ainihin misali ne wanda ake buga shi wajen nisa, nisan da yayi da al-hadaratul qudusiyya da kuma nisan da yayi da wato ainihin al-hadaratul ahdiyya. Sai aka ainihin wato kira shi da me? Da al-ghurab, saboda kuma bakinsa. Mansur Kaduna ya ce a'a, al-ghurab a wurin sufaye shine nisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa sauran annaba, shi ake nufi da al-ghurab. Amma ga littafan da suke bayani akan yaren sufancin sun ƙaryata shi. Wannan al-mu'jam sufi littafi biyu, kuma gashi ana kiran sallah. Ga littafi na uku, al-kalimatu allati wato ainihin tadawalaha sufiyya na Sayyidi Muhiddin al-Arabi, Muhiddin bin al-Arabi, da kuma ta'aliki na ainihin wato wasu daga cikin lafuzan da a gurguje ana kiran sallah. Bari mu tafi mu karanto wato abin da ke cikin wannan littafin a gurguje shi ma. Bari mu je kan wannan littafin shi ma a gurguje. Wannan littafin ka tafi shafin sa na 57. A shafin sa na 57 nan ya zo kan ita wannan kalmar ta al-ghurab din. Shafi na 57. Yawwa, kamar yadda kuke gani ga littafi, in ka zo shafin sa na 57 shi ma sai mun haska. Shi ma sai mun haska. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Ka zo shafin sa, subhanallah. Ka zo shafin sa kamar yadda kuke gani, gashi nan 57. Kun gani? Gashi anan al-ghurabu. Kun gani? Gashi anan al-ghurabu, sai ya ce al-jismul kulli, ash-shajaratu, al-insanul kamil. Kun gani shikenan ya gama, sai ya tafi wani abun daban. As-samsamatu. Sai ya tafi kan kalmar as-samsamatu. Iya abin da ya faɗa akan al-ghurabu gashi anan. Ga kuma nombobin da yayi a ƙasa wanda ya ƙara fashin baki ne, wanda dukkanin maganganun din wani wurin ma maganar da muka karanto anan din ita ce.
Wannan kenan. Dan haka kun ga shi ma abin da ya kawo anan, sai ya ce aljismul kull shine wato ainihin jiki, gaban min jiki, wanda shine the same abin da waɗancan suka faɗa. Ash-shajaratu shine wata bishiya. Al-insanul kamil shine al-insanul kamil, wanda ya kawo wato bayanai da yasa namba ta 5 sai ya ce ash-shajaratu inda sufiyya tashiru ila al-insan al-kamil mudabbiru haykal al-jism al-kull, fa innahu jami'ul haqiqati wa muntashiru ad-daqa'iqi ila kulli shay'in, fa huwa shajaratun wasatiyyatun la sharqiyyatun wala gharbiyatun, ya la sharqiyyatun wujubiyya wala gharbiyatun imkaniyya, bal amrun bayna al-amrayn, asluha thabitun fil ardi as-sufli wa far'uha fis sama'i al-ula. Abin da ya kawo a namba ta 5, da ya je namba ta ainihin wato 4, wanda dama ita ce ta farko, aljismul kulli din, cewa yi lamma kana hadha aljisma huwa aslu shajar, huwa aslu suwar aljismiyya alghalib alaiha ghasaq al-imkanu wa sawaduhu, fa kana fi ghayati al-bu'd min alam al-qudus wa hadarat al-ahadiyya, summiya bil ghurab alladhi huwa mathalun fil bu'd was sawad. Kaga the same abinda wannan ya kawo shine abin da ya kawo shi ma shine abin da ya kawo. Amma Mansur Kaduna gashi nan yana cewa wai al-ghurabu a wajen sufaye shine wato ainihin nisan da manzon Allah yayi wa wato sauran annabawa ne shine al-ghurab. Ga kuma littattafan da suke bayani akan yaren sufancin, ga abin da suka faɗa su kuma. Yan uwa ayi haƙuri, akwai abubuwan da ya kamata har cikin Jawahirul Ma'ani ya kamata mu haska waɗansu abubuwa, amma ayi haƙuri, lokacin sallah yayi. Insha Allah ta'ala wannan na farko ne. Idan muka kalli buƙatar ƙara fitowa wajen yin fashin baki akan waɗannan gaɓoɓin din, in Allah yadda za mu ainihin wato fito mu ainihin wato ƙara fashin baki. Don haka dai a taƙaice yanzu mun yi amfani da littattafai guda uku, wani dukkaninsu an rubuta su ne a wannan babin na bayani akan istilahatu sufiya. Shi wannan al-mu'jam sufi na Dr. Abdul Mun'im Al-Hafani, da kuma wato ainihin al-kalimatu allati tadawalaha sufiyya na Muhiddin al-Arabi, tare da ainihin wato al-fathu fi tawili ma sadara 'an al-kubmali min ash-shatah na Sayyidi Abdul Wahhab ash-Sha'rani, da kuma Mu'jamu Islahatu Sufiyya na Abdurrazzaq Al-Kashani. Baki ɗayansu sun ƙaryata abinda Mansur ya fito ya faɗa. Sun ƙaryata abinda Mansur Kaduna ya fito ya faɗa, wanda shi akan kin kansa maganganun sun tuka da warwaraye. A lokaci na farko da ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hankaka, sai da ya ce dabba, shine shugaban dabbobi. Amma a na biyu da ya zo yana warwara, sai ke ce ai ba dabba yake nufi ba. A can sai da ya kira shi da ighul. Yanzu da ya dawo yana warwara saboda an kai complain a kansa, sai ya zo yana ce a'a, ai a wurin sufaye ba dabba ake nufi da al-ghurab ba. Amma kuma gashi abin da aka faɗa ba abin da ka faɗa bane Mansur. Ina ka samo naka istilahatu sufiyyan ne? Daga aljihunka. Idan kuma ba daga aljihunka bane, fito ka nuna mana littafin. Haka in ka tafi littattafai da dama na istilahatu sufiya, abinda zaka samu kenan. Wallahi inda da lokaci, ai littafan istilahatu sufiya ne suna nan, mun tara su him guda, kuma mun karance su, mun ga abin da ke ciki. Duk za mu zo mu daga muku ɗaya bayan ɗaya ku kalli abin da suka faɗa akan kalmar ne. Ka koma cikin littafin Risalatul Qushayriyya, akwai inda aka ware musamman bayani ake akan istilahatu sufiya. Akwai littafin istilahatu sufiya mai cin gashin kansa banda wannan na Ibn Arabi. Suna nan da dama. Ka koma ka gani, shin wannan bayanin da Mansur Kaduna yayi yace shine al-ghurabu a wurin sufaye, zaka samu wannan magana? Ba za ka taba samun ta ba. Magana ce kawai daga aljihunsa dan ya wanke kansa, dan ya wanke kansa. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.